Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura jakadu da manyan kwamishinoni 65 zuwa ƙasashe daban-daban na duniya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya domin wakiltar Najeriya. Sanarwar na ƙunshe ne a cikin wata takarda da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, inda ya ce an raba jakadu 31 ƙwararru jami'an diflomasiyya da kuma 34 na waɗanda ba ma'aikatan diflomasiyya ba zuwa ofisoshin jakadancin Najeriya a sassa daban-daban na duniya. Daga cikin fitattun naɗe-naɗen akwai tsohon ministan sufurin jiragen sama Femi Fani Kayode, wanda aka tura jakada a Jamus, yayin da Reno Omokri zai wakilci Najeriya a Mexico. Tsohon ministan harkokin cikin gidan Najeriya Abdulrahman Dambazau zai zama jakada a China, yayin da Sanata Jimoh Ibrahim zai zama wakilin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sauran manyan muƙaman sun haɗa da Lateef Kayode Are, jakadan Najeriya a Amurka, Isaac Adewale, jakadan Najeriya a Canada, Aminu Dalhatu, jakadan Najeriya a Birtaniya, Ayodele Oke, jakadan Najeriya a Faransa. Shi kuma tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya Mahmud Yakubu zai wakilci Najeriya a Qatar, yayin da Yakubu Gambo zai zama jakada a Saudi Arabia. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da waɗannan naɗe-naɗen, kuma Shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatar harkokin waje ta fara horas da sabbin jakadun kafin su fara aiki. Najeriya na da ofisoshin jakadanci sama da 100 a duniya, inda jakadu ke wakiltar ƙasar a hulɗar diflomasiyya da sauran ƙasashen duniya.